Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wanda ke girman kai wajen roƙona, su yi girman kai ba su yi, kaga suna da girman kai, sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga jahannama suna kaskastattu, ana take su ana wucewa. Saboda sun yi girman kai wajen addu'a, sai Allah ya mai da su kaskastattu ranar lahira, ya kasance 'yan wuta ma suna take su, ya kasance cikin ƙasa. Na kakkayi sakaci wajen addu'a, ka roƙi Allah duk abin da kake so. Bahaushe ya ce in za ka roƙe shi, ka roƙe shi da babban masaki. Wannan ya daidai da yadda Annabi sassan ya ce in za ku roƙi Allah aljanna, ku roƙe shi alfirdausil a'la, madaukakiya. Wata shi da babban masaki, ka roƙi babba, domin wanda kake roƙo wanda adda komai ne, kuma komai yana baka, kuma ya ba suwa, kuma an gani, kuma kowa ya ba, yana ba wanda ya ga dama. Zaka kahiri ya roƙai ya bashi, musulmi ya roƙai ya bashi. Don shi malamai ke cewa in za a je roƙon ruwa, in za a je roƙon ruwa, ba a cewa musulmi su fita rana kaza, wa'anda ba musulmi su to rana guda aka fita, kowa ya fita. Saboda zai yiwa musulmi su fita bai ansa ba, kahirai su hita, cikin su akwai amman yujibul mutarra, akwai almutar sosai sai ya ansa. Sai wanda bai da imani sai ya ce kai, ashe har ka gaya take. Su wanda suka je roƙo aka ba su. Da shi malamai suka ce za a je roƙon ruwa gaba ɗaya ka hita, kowa ya hita. A je buƙata ake ai, har dabbobi na hita, har ƙwari na fita, kowa na fita ai. Don haka a fita tare, Allah shi ya san sanadin da yake sa ya ansa. Don haka a kyautata niyya, a yi addu'a, kada a yi girman kai wajen addu'a, sai Allah ya anshi addu'a. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wanda ke girman kai wajen roƙona, su yi girman kai ba su yi, kaga suna da girman kai, sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga jahannama suna kaskastattu, ana take su ana wucewa. Saboda sun yi girman kai wajen addu'a, sai Allah ya mai da su kaskastattu ranar lahira, ya kasance 'yan wuta ma suna take su, ya kasance cikin ƙasa. Na kakkayi sakaci wajen addu'a, ka roƙi Allah duk abin da kake so. Bahaushe ya ce in za ka roƙe shi, ka roƙe shi da babban masaki. Wannan ya daidai da yadda Annabi sassan ya ce in za ku roƙi Allah aljanna, ku roƙe shi alfirdausil a'la, madaukakiya. Wata shi da babban masaki, ka roƙi babba, domin wanda kake roƙo wanda adda komai ne, kuma komai yana baka, kuma ya ba suwa, kuma an gani, kuma kowa ya ba, yana ba wanda ya ga dama. Zaka kahiri ya roƙai ya bashi, musulmi ya roƙai ya bashi. Don shi malamai ke cewa in za a je roƙon ruwa, in za a je roƙon ruwa, ba a cewa musulmi su fita rana kaza, wa'anda ba musulmi su to rana guda aka fita, kowa ya fita. Saboda zai yiwa musulmi su fita bai ansa ba, kahirai su hita, cikin su akwai amman yujibul mutarra, akwai almutar sosai sai ya ansa. Sai wanda bai da imani sai ya ce kai, ashe har ka gaya take. Su wanda suka je roƙo aka ba su. Da shi malamai suka ce za a je roƙon ruwa gaba ɗaya ka hita, kowa ya hita. A je buƙata ake ai, har dabbobi na hita, har ƙwari na fita, kowa na fita ai. Don haka a fita tare, Allah shi ya san sanadin da yake sa ya ansa. Don haka a kyautata niyya, a yi addu'a, kada a yi girman kai wajen addu'a, sai Allah ya anshi addu'a.